Ƙungiyar Miyetti Allah a yanzu haka ta tabbatar da cewa tana zargin ɗan takarar shugabancin ƙasar na ƙashinuwar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da cewa ka iya raba kan 'yan Najeriya. Ta ce a yanzu haka irin bayanan da ke fitowa daga ofishin yaƙin neman zaɓensa ya nuna haka. Domin idan aka tafi haka, to ne kan 'yan Najeriya zai iya rabuwa nan ba da jimawa ba. Bangaren majalisar dattawa ta ce lene akwai buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu akan dokokin nan da aka riga aka gama aiki a kansu, musamman ƙudurorin da suka riga suka kankama a gabansa, wanda ya ce akwai buƙatar a yi haka. Ya ce yin hakan ne zai tabbatar da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shi yake alci a ɓangarori da dama. Ya ce kasancewa idan ba a samu dukkanin waɗannan dokoki ƙudurorin an samu sanya hannu ba sun zama doka baki ɗaya, to akwai alamomin tambaya a cikin tafiyar baki ɗaya. Ta koya 'yan Najeriya ke kallon waɗannan batutuwa, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A yanzu haka dai a iya cewa abubuwa sun riga sun kankama, ganin yadda zaɓuka ke daɗa karatowa, musamman dai na shugaban ƙasa wanda ake sa ran yi a ranar 16 ga watan Fabrairun shekara ta 2019. Musamman ɓangarorin siyasa daban-daban na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan yadda abubuwan za su iya kasancewa a nan gaba. To koya 'yan Najeriya ke kallon wannan shirye-shirye da kuma ta da jijiyoyin da aiki daga ɓangarori da dama, abinda za a jira a gani kenan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 139 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ismail Abdulaziz ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ASUU ke yi zai shafi shirye-shiryenta na zaɓen shekara ta 2019. Idan dai za a iya tunawa, a ranar 5 ga watan Nuwambar shekara ta 2018 ne ƙungiyar ASUU ta shiga yajin aikin sai baba ta gani, sakamakon rashin cika alƙawuran da ke cikin wata yarjejeniya da ƙungiyar ta cimmawa da gwamnatin tarayya a shekara ta 2017. Babban jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar, Festus Okoye, ya bayyana damuwarsa akan irin matsalar da yajin aikin ASUU zai iya janyo wa hukumar a lokacin zaɓe. Okoye ya ƙara da cewa INEC za ta ɗauki ma'aikatan wucin gadi fiye da miliyan 1, ciki kuwa har da malaman jami'o'in gwamnatin tarayya da masu yi wa ƙasa hidima da kuma ɗaliban jami'o'in gwamnatin tarayya, amma sakamakon yajin aikin za a iya fuskantar tangarɗa matuƙar ba a daina yajin aikin ba. Shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki ya bayyana kasafin kuɗin shekara ta 2019 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar a gaban majalisun dokokin tarayya a matsayin mara kima. Saraki ya buƙaci 'yan Najeriya su cire rai daga samun wata kyakkyawar makoma daga kasafin da shugaba Buhari ya gabatar, ko da kuwa majalisun sun amince da shi ya zama doka. Bukola Saraki ya bayyana haka ne a wani taron tattaunawa tsakanin ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da ƙungiyoyin fararen hula wanda ya gudana Abuja. Sannan ya ƙara da cewa kasafin kuɗin da Buhari ya gabatar a ranar Laraba ta gabata bai ƙunshi wata ƙididdiga mai kyau ga makomar Najeriya ba, sakamakon rashin bayyana hanyoyin da za a bi wajen samun kuɗaɗen da za a gudanar da kasafin. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana shirin da gwamnatinsa ke yi kan kuɗaɗe da kadarori da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa suka kwato daga hannun barayin gwamnati. Buhari ya bayyana haka ne a ranar Laraba ta gabata a lokacin da yake gabatar da daftarin kasafin kuɗin shekara ta 2019 a gaban majalisun tarayya. Shugaba Buhari ya tabbatar da cewa 'yan Najeriya suna amfana da kuɗin da gwamnatinsa ta karɓo daga hannun manyan barayin gwamnati. Buhari ya ce kawo yanzu akwai kadarori waɗanda suka haɗa da gidaje da gine-gine da motoci da filaye waɗanda aka kama da laifin sata a Najeriya da suke hannun hukumomin EFCC da ICPC. Sannan shugaba Buhari ya umarci hukumomi su saida waɗannan kadarori ga masu buƙata domin gwamnati ta samu kuɗin yin wasu hidima, musamman a cikin ayyukan kasafin shekara ta 2019. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum ta bayyana matsayinta akan zaɓen shekara ta 2019. Ƙungiyar ta bayyana cewa ba ta da wani tsayayyen ɗan takarar shugaban ƙasa tsakanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar. Muƙaddashin shugaban ƙungiyar Alhaji Musa Kwande ya tabbatar da haka a lokacin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar People Trust, wato PT, Gbenga Olawepo Hashim, ya ziyarci ƙungiyar a ofishin ta da ke Kaduna. Alhaji Kwande ya ƙara da cewa ƙungiyar ACF bata jingina da kowace jam'iyya ba, kasancewa uwa maba da mama ga dukkanin 'yan takarar kujerar shugaban ƙasa da ke faɗin Najeriya. Ya ƙara da cewa manufar ƙungiyar shine martaba yankin arewacin Najeriya da kuma kare haƙƙinsa. Sannan ƙungiyar na fafutukar tabbatar da haɗin kai da samar da zaman lafiya da kuma yi wa dokar ƙasa biyayya domin samun ci gaba mai ma'ana. Sai dai ya ce ƙungiyar za ta yi tankaɗe da rairaya wajen zaɓen shugaba mai kishin ƙasa.
Sannu da sauka ban Amira. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai.
An ji ƙungiyar Miyetti Allah ta kasa ta Najeriya baki ɗaya a cikin wani taro nata da ta yi ta kira manema labarai cewa tana zargin ɗan takarar shugabancin ƙasar na ƙarshen inuwar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da ka iya raba kan 'yan Najeriya. Ta ce irin kalaman da ke fitowa daga ofishin yaƙin neman zaɓensa ya nuna haka fili. Ta ce ta Allah wadai da irin waɗannan kalamai da ke fitowa a halin yanzu. Ta ce idan har aka yi haka kuma ya kai gaci a shekara ta 2019, to kan 'yan Najeriya na ci gaba da rabuwa. Ta fitar da sanarwar ne tuni 'yan jarida kuma suka riga suka ɗauka kan wannan batu, yayin da ɓangaren shi da mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ke cewa irin waɗannan kalamai ba abubuwa ne ya kamata a riƙa sauraron waɗannan mutanen masu faɗa daga ɓangarori da dama. Ya ce lallai ne a tabbatar da cewa abubuwan ba su kai ga yadda ake tunani ba. Ya ce abin da ya sanya a gaba shine tabbatar da cewa haɗin kan 'yan Najeriya da kuma dawo da matsalar tattalin arzikin Najeriya wanda ake ganin cewa tun ta riga ta barbare. Ya ce zai yi bakin kokarinsa wajen ganin cewa abubuwa sun kai ga yadda ake buƙata a bangarori da dama a Najeriya. Ya ce tuni 'yan Najeriya suka fada cikin wani yanayi na batun da ya shafi a matsalar yunwa da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa, wanda ya ce kuma da sha'anin tsaro shi ma taɓarɓare a halin yanzu. Ya ce abin da zai sa a gaba kenan. To koya 'yan Najeriya ke kallon waɗannan bayanai nashi da kuma ta ƙungiyar Miyetti Allah? Abin da za a jira a gani kenan. Batun da ya shafi yajin aikin da malaman jami'o'i ke ci gaba da yi a halin yanzu, wanda suka ce sai baba ta gani, duk da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya roƙe su da su yi Allah da annabinsu su koma bakin aikin su, amma kawo yanzu sun ce a'a, sai an cika waɗannan sharuɗa da aka riga aka ɗauka tun a baya. Sun ce akwai yarjejeniyoyi da dama da aka riga aka kulla sama da shekaru 10, amma har yanzu ana jan kafa, ba a riga an kai ga cimma matsaya ba. Sun ce suna nan a kan bakansu. Ɗaya daga cikin malaman jami'o'i kuma shine shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta reshen jami'ar jihar Kaduna, Dr. Tukur Abdulkadir, ya yi ƙarin haske dalilan da yasa suka faɗa wannan yajin aikin da kuma irin matsayinsu da kuma irin abubuwan da suke tunkara a halin yanzu, wanda ce sai an cika waɗannan abubuwa ko kuma gwamnati ta nuna cewa da gaske take kafin su janye wannan yajin aiki.
Ba ƙarin jami'o'i ne maslaha ba. Dole a yi tunanin halin da jami'o'in da ake da su a yau suke ciki, shine matsalar kuɗi. Babu wadatattun kuɗaɗe da ake ba waɗannan jami'o'i, suna fuskantar matsaloli. Kuma duk jami'a da ba ta da kuɗin da za ta yi amfani da shi wajen harkar gudanarwa, to babu yadda za a samu ilimi ingantacce, babu yadda za a samu bincike ingantacce, ko babu yadda za a ce malaman da ke wannan gurin da ɗaliban ya zamanto za su iya gogayya ko su yi kafaɗa da kafaɗa da sauran 'yan uwansu na duniya ko ma na yanki ma na Afirka ta Yamma. Saboda haka ana buƙatar jami'o'i, amma muddin ba a tsaya an duba matsalan kuɗaɗe da ke addabar jami'o'i na yanzu ba da rashin kulawa ba, a duba kuma kuɗaɗen da ake warewa, kaso da ake warewa ilimi a kasafi da ake a kowace shekara, to gaskiya zai zamanto kawai siyasantar da al'amarin ilimi ne, wanda kuma muddin za a mai da al'amarin ilimi da zamanto kamar ayyuka ne na mazaɓu, to gaskiya ba za a samu mafita ba. Fatanmu shine a cire siyasa a cikin al'amarin, a tsaya a dubi al'amuran tsarin ilimi na jami'o'i ta fuska na kishin ƙasa da kuma tunanin gobe da kuma tunanin fahimtar cewa babu yadda za a yi ƙasa ta ci gaba a wannan zamani ba tare da ilimin jami'a ingantacce ne ba.
Idan zan tambaye ka, me yasa mafi akasarin ɗaliban suke guduwa su tafi ƙasashen waje su yi karatu? Malaman kuma su ba sa guduwa?
A'a, ma ɗalibai ba sa guduwa.
A wai misali ɗaliban suna neman karatu a waje.
A'a, ɗalibai ma ba sa neman karatu. Waɗanda dai suka saci dukiyoyin ƙasa, kashi 99 cikin 100 ba kuɗaɗen halaliya su ne suke amfani da shi ba. Mutane nawa ne ma'aikacin gwamnatin tarayya ko na jiha, tun daga babban sakatare da kuma daraktoci, guda nawa ne za su iya ɗaukan kuɗaɗe suna kashe ma ɗansu karatun ilimi a jami'a a Ingila ko Amurka ko a Dubai? Saboda haka dukiya ce da ake ɗiba, tunda an maida dukiyar ƙasa ta zama ganima. Saboda haka shi yasa duk wani wanda rashin kulawa da rashin kishi da rashin tsoron Allah ya sa bai taimaka ma ilimi ba a mulkinsa ko a lokacin da yake mulki ko a da yake kan mulkin, su ne suke da dama, su ne kuma suke kai 'ya'yansu ƙasashen waje su yi karatu. Amma talaka shi ya ma samu damar yaushe ma aka kare a jami'o'in ƙasa din, balantana ya yi tunani ya shiga wata ƙasa. Malaman jami'o'i kuma da suke barin ƙasa su tafi ƙasashen waje, ya zama dole ne idan ya zamanto cewa a yau da nake maka maganan nan, albashin professor a ƙasa babu, yau in aka ɗauke ka albashin ka bai kai naira 400,000 ba. In kuma kamar a nan jami'a jihar Kaduna, idan aka cire maka haraji, zaka ba da haraji akalla naira 52,000 a cikin kuɗinka. Saboda haka zaka ƙarishe da naira 300,000 ne da wajen 40, kuma shine ƙololuwan matsayi da mai koyarwa a jami'a zai kai. Yau idan ya bari ya ce zai je aiki a wata jami'a, Ko a ƙasashen waje ko a nan Afirka ta Yamma ne, za a bashi abin da ya kai sama da naira miliyan 1 a shekara, a wata. Saboda haka dan me zai zauna? Amma dole ne mu mu kishin ƙasar mu, mu tunanin ci gaban ƙasar mu. Zuwa wata ƙasa ko kuma tunanin abin duniya kawai a wajen harkar gwagwarmaya ba iya hannu riga da ilimi. Mai ilimi kullum kamata ya zamanto yana nisantar da kanshi daga kwaɗayin abin duniya, ya kishin al'umma, ya gwagwarmaya, ya zamanto shine su ne jagora wajen gyara al'umma, ba wai ya zamanto mu muna gudu 'yan siyasa ko masu neman kuɗi su je su nemi kuɗinsu. Amma mu mun yadda mu sadaukarwa, mu sha wahala domin a taimaka ma al'umma.
Dr. Tukur Abdulkadir kenan, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jami'ar jihar Kaduna, wacce ake kira turance KASU, ke tofa albarkacin bakin sa kan dalilan da yasa suka tsunduma cikin wannan yajin aiki. Shi kuwa dan jam'iyyar APC nan Abdullahi Lema ya ce dole ne a yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari uzuri kan batuwan da ke tafiya, musamman a halin yanzu, da kuma irin kiraye-kirayen da yake yi, musamman abubuwan da suka faru a zaɓen shekara ta 2015, wanda ya ce ba za su sake faruwa ba a zaɓen shekara ta 2019, musamman saka wa 'yan siyasa wanda suka tabbatar da cewa sun yi aiki tukuru don ganin cewa gwamnatin ta kai labari.
To alhamdulillahi, maganan da ya tana kan hanya a matsayinsa na shugaba, kuma shugaban kasa mai cikakken iko, kuma ya iya sauko da kanshi kasa har ya ba ma al'umma haƙuri, wanda yake mun sha gaya ma mutane cewa kuskure ne a ce an kafa gwamnati amma an bar 'yan siyasa a ranar cikin iko Ubangiji. To sai ga shi mai girma shugaban kasa yana roƙon al'ummar da suka bauta ma tafiyarsa, yana cewa idan Allah ya dawo da shi, in Allah ya so ya daina sanar da su, kuma zai taimaka ma kowa da kowa. Kaga a matsayinsa na shugaban kasa, yau ko laifi ya ma Allah ya tuna ya ce Allah ka yafe min, kaga abu ne mai kyau. Amma kuskure ne ma al'umma, kuma ya ce yana roƙon al'umma su mishi aikin gafara, kuma da yardar Allah idan ya dawo cewa zai taimaki waɗannan mutane. Kaga a matsayinsa na shugaba, kaga wannan abu ne mai kyau, kuma haka ake son shugabanni da sauran gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da na jiha gaba ɗaya su koyi da irin wannan halin.
Amma wasu suna ganin cewa irin wannan kalamai da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, anya ko zai cika wannan alƙawalin kuwa, sakamakon abin da zaka ji wasu suna cewa ai alƙawalin ma da ya ɗauka na cewa zai canza fasalin Najeriya, har zuwa yanzu bai kai ga canza fasalin Najeriya ba.
To da yardar Allah ina ganin abin da ya faɗa in Allah ya sa da zai tabbata, saboda duk wanda ya san shugaba Muhammadu Buhari baya tunanin maganar banza ta fito daga bakinsa. Kuma idan ya maka alkawari, ina ganin cewa da yardar Allah ka je ka ci bashi. To ina ganin cewa wannan abin da ya da yardar Allah zai cika shi, saboda yanayin halinsa da ɗabi'unsa da kuma aƙidarsa. Wannan fa idan ka duba za ga yadda mutanen arewa suke bibiyar Janar Muhammadu Buhari da yadda suka yarda cewa shi shugaba ne, kuma suka yarda da cewa za su iya haƙuri da shi. Najeriya ba taɓa shiga hali irin na zafin rayuwa ba irin na wannan lokaci, amma duka al'umma suka yi haƙuri don sun san cewa yana da aƙida kuma yana da kima a idon al'umma, kuma al'umma sun yi haƙuri da shi da cewa zai iya tuka gwamnatin nan ta kai ga tudun na tsira. Ina ganin da yardar Allah wannan alkawari da yi zai tabbata.
Abdullahi Lema kenan, dan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke cewa lallai akwai buƙatar a shugaban ƙasa Muhammadu Buhari uzuri kan batuwan da suka faru, musamman dai a zaɓukan shekara ta 2015, wanda ya ce ba za a ga haka ba a zaɓuka masu zuwa idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sake lashe zaɓe a shekara ta 2019. Sai ɓangaren Sai Mai Gaskiya, waɗanda waɗansu masu kishin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku a duk kullum.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa ta cikin wani ɓangaren Turbar Demokuraɗiyya mai lakabi da Sai Mai Gaskiya, inda mukan zanta da wasu masu kishin Najeriya da kan bayyana mana irin nasarorin da aka samu a ƙarƙashin gwamnatin Muhammadu Buhari. A yau dai za mu mayar da hankali ne kan harkar noma, ta duba irin taimako ko kuma irin rawar da gwamnatin Muhammadu Buhari ta taka a fannin noma.
Gero uban gidan Dauro.
Amma yanzu an wayi gari da taimakon Allah da taimakon wannan gwamnati da tsarin nata, tana nuna ma jama'a cewa a'a, ai ku kuna da abin yi. Me abin yi nan? Magana noma ce. Baki dai ƙasar arewa ba abin da ta sani in ba noma ba. Kuma noman nan, duk ƙasar da ba ta iya riƙe kanta da abinci to ta yi asara. A yau an wayi gari saboda adalci na mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, adalci irin nashi, ya tadda shirme kala-kala a wannan gwamnati ta wuce, amma akwai tsarin da ya gani ya tadda ya gaje shi na ba da taki a waya. Da kan shi ya ba mu gwamnati waccan da ta wuce akan takin nan, kuma har yanzu program yana nan ana yi. Takin zamani da kamar gwal ne, ba ganin shi, amma yanzu an ba kowa dama je kawo takin shi domin talaka ya amfana, kuma ka samu takin cikin sauƙi, kuma ya je inda kake noman nan, ba wai noman damana ba, a'a. Kamar mu yanzu a Katsina State, kama ce kana jira wai sai an yi maka ruwa daga sama sannan ka ce gona, ba kai kanka adalci ba.
Muna da ruwa kala-kala, muna da Zobe Dam ana aikin noma, muna da Jibiya Dam ana aikin noman rani, muna da Sabke Dam ana aikin noman rani. Sannan muna da fadama kala-kala a ƙasar Karaduwa waɗanda ake noman ranin rani da mana, all season ana aikin gona. Kuma a'a, ba wai zuwa zaka gidan gona ka sai taki, a'a, a gona ka za a kawo maka takin nan ka yi amfani da shi ka biya gwamnati. Wannan ba ƙaramin taimako bane ba. Kuma muna ƙara kira ga gwamnati, wannan tsari na bada takin nan a ci gaba da bada shi domin ya taimaka ma manoma ƙanana da manya.
To ai gaskiya a zance na shinkafa sai dai mu ci alhamdulillah. Saboda ko ba komi dai Baba Buhari ya maida mu gona kuma mun karɓi kiran shi. Saboda kaga mu da yanzu a jihar Kebbi a shinkafa dai sai dai kaga ana fidda ta waje, kuma za ka ga mutane suna tururuwa suna sayan shinkafan nan. Kuma mutane sun mai da hankali wurin noman shinkafan nan. Tsakani ga Allah ya sa mutane sun tashi tsaye, wanda ko ba gwamnati sun tsaya a ƙafafunsu suna noman nan. Za ka ga mutane kamar yanzu nan za ka isko kowa a kowane local government, mafi yawanci a kowane garuruwa mutane suna mai da hankali suna noman shinkafan nan. Wa'yansu za ka ganin suke zuwa aikin hajji, su kai iyalinsu aikin hajji. Kuma mu yanzu a Kebbi ai mu sai mu iya cire Najeriya a shinkafa, saboda muna da fadama mai, akwai fadama mai faɗi. Kuma mai girma gwamna ya tashi tsaye yana ƙoƙari, shi yasa kaje aka bashi sarkin noman shinkafa na Najeriya. Kuma ba a samu wannan ba sai a ƙarƙashin gwamnatin APC, ƙarƙashin Janar Muhammadu Buhari. Wannan abun ba ƙaramin alheri ba ne a haƙiƙanin gaskiya, kuma mutane su samu aikin yi. Yanzu misali zan baka, akwai kamfaninnuka, akwai kamfani na shinkafa wanda Sanata Adamu Aliero ya buɗa. A wannan kamfanin ni ina da yaƙinin mutum fiye da 5,000 suna cin abinci a wannan kamfanin. Wa'yansu za su je har Benin su so shinkafa su kawo, wa'yansu za su zaga ko ina aikin su kenan, wa'yansu ma uploading suke, wa'yansu kuma su motoci suke nomowa. Saboda haka mutane sun samu aikin yi. Tsakani ga Allah mutane suna samu alheri ta wannan dalili na noman shinkafan nan. Kuma mu yanzu Kebbi ma ba wanda zaka ga yanzu kamar ranar nan ba wanda zaka isko yana zaman banza. Kowa da sabgar da yake yi, wannan yana noman shinkafa, wannan yana noman kankana, wannan yana noman ata, tumatur. Haka dai zaka ga kowa ya zama busy, ba damina ba rani.
To, da haka kuma muka kawo ƙarshen wani ɓangare na Turbar Demokradiyya mai lakabi da Sai Mai Gaskiya, wanda AA Co suka ɗauki nauyin kawo muku. Sunana Abdul Yusuf, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Ga waƙar Janaral Buhari hero.
Kafi su gaskiya baba.
Gero uban gidan Dauro.
Kafi su gaskiya baba.
Tsoho ku adda gaskiyar moro.
Kafi su gaskiya
Buhari muke so yau da jibi har gobe.
Kafi su gaskiya baba.
Sai ɓangaren Sai Mai Gaskiya kenan, waɗanda waɗansu masu kishin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da kuma ƙasashenku da kuke kallon wannan shiri na Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo wannan sakonnin naku ne a siyasance a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.